Ya ja baya ka biyo shi, ya ja baya ka biyo shi. In fa mutum ya riga ya kai bango kuma ya nemi taimakon Allah, sannan ga bango ya dafa ya sake yunƙurowa, don masu abu duk yadda kake ganin ka shirya kana da ƙarfi, sai ka sha mamaki wallahi. Wannan shine abin da ya faru a wannan lokacin. To shi yasa duk wanda izo ice maka wai Shehu Usmani ya kafa Fulani Empire, ƙarya yake. Ƙauyen Dangoma da muka je cikin Kafancan, na tunatar da Fulani Allah, na tunatar da su asalinsu da ƙimarsu da darajarsu. Ni wallahi ban taɓa sanin cewa akwai Fulani ɗan waɗanda suke zama suke ba sa yawo ba, suna da garuruwa sai yanzu. Akwai Fulani masu ɗimbin yawa da su zaune suke a gari, ba yawo suke ba, kuma su ba kiwo suke ba, noma suke, kuma Fulani ne. To na daga cikin matsalar irin wannan, su ma Fulanin suna fama da ta'addancin 'yan uwansu ba. To sai a je a tura wani jami'in tsaro, sai ya kuɗin goro, sai ce duk Bafulatanin da ya gani ɗan ta'adda ne, a kama shi. Yanzu kwanan nan sun faɗa mana, na faɗa a wancan karan, akwai local government guda biyar, sun ce tun 2019 abin yake faruwa. Akwai Sanga, akwai Kaciya, akwai Kafancan, akwai Zangon Kataf, sannan akwai Kagarko. Wannan jami'an tsaron na IRT suke cewa ne, IRT ne ko?
IG response.
Eh? IRT ne ko? To yadda suka faɗa, kuma sun ce in muna buƙata suna da shi, adadin mutanen da aka kama da kuɗaɗen da aka dinga biya, kawai sai a gaba Fulatani. Ɗazun nan wannan da ya rubuta My Bandit, wannan daktar na jami'a, na saurari firar da BBC ce da shi, ya ce shi ma na Zamfaran da irin wannan abin ya fara fa ya zo ya zama haka fa. Zalunci shine asasin wannan ɓannar. So yanzu muna kira, wannan abin gwamnati ya kamata ta bincika, domin sun ce in ina buƙata suna da shi, da waɗanda aka kama da kuɗaɗen da aka biya. Kawai Bafulatani yana tafiya a kan mashin sai a ture shi, sai a ɗauka, sai a sa mota. Kuma yanzu sun ce wani lokaci sai a zo gida ɗaya sai a kama mutum huɗu, a je kowane mutum ɗaya a yi masa taron naira miliyan 1 ɗaya. Ko su dawo daga ƙauye, sun siyar da shanu, a tare su, a karɓe su kuɗin, sannan a je a kulle su, sai kuma an sake ɗaukar wani kuɗin an je an yi belinsu. In dai ba so ake a ci gaba da expanding ɗin wannan ta'addancin ba, to wani abin yanzu irin wa'ajajen suka fancan ba su da wannan matsala. In kaga an yi rigima, to rigima ce tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ƙwarar gaske gaske a wannan janibin wajen samar da tsaro, Allah ya saka masa da alheri. Amma wannan abin to ya kamata a ɗaukan masa mataki. Sun zo sun faɗa mana, sun ce da suna da komai. Wani ya ce min, ina ganin akwai ɗaya daga ciki, Malam Tahir, malami ne ya karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, sun babba da shaida cewa an kama wani, an kama wani, an kama wani. So da irin haka guraren da yawa wannan zaluncin ya fara, abin ya zo ya fi ƙarfin mutane. Wanda wannan ina da shi, profesa ne yake faɗa, ya ji ya yi rubutu My Bandit akan wannan abin da ke faruwa na Zamfara, ya rubuta littafi akan shi. Duk wanda ke so ya je shafin BBC ya saurari firar da aka yi da shi, zai ji abin da ya faɗa. Ya ce wannan Turjin da ya zama matsala, ko da Buharin Daji ya rasu yana yaro ƙarami, ko da Buharin Daji ya rasu kwata-kwata bai da alaƙa da 'yan ta'addan nan. Yaushe Buharin Daji ya rasu? Daga baya abu ya zo ya zama abin da ya zama. So al'ummar Fulani ya kamata a gane tana da population da yawa a Najeriya. A halatta jininta da kuma cewa duk wanda aka gani a kashe shi, na rantse da Allah ba ƙaramar ɓanna zai haifa a ƙasar nan ba. Kuma kai ma ka san wannan adadin nasu, kafin a ƙarar da su to za su ƙarar da su ma wanda za su ƙarar. To gara kawai a nemi hanyar da za a bi a zauna mai. Kuma na faɗa na ce abubuwa na alaƙa sun riga sun shiga. Yanzu mutane nawa ne wanda asalinsu Fulani ne sun juyo sun zama Hausa?
Yaren ya ƙwace musu, ba ma sa ji. Eh, wani kana ganin zubin halittarsa ba sai an faɗa ma ba ka san Bafulatani ne, amma ko ga ni kashe ni bai sani ba a yaran. Yaren ya riga ya kuɓuce, ya gudu. To in ka ce kawai da kaga mutum ya yi kama da su shi ma a kashe shi, to shi ma wannan ɓanna ne. Don haka mu ba ma goyon abin da suke na ɓanna da ta'addanci, amma kuma wannan abin ya kamata a duba shi gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace.